إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari namu aminci da albarka da kariya da sauran garuruwan musulmi. Muna cikin Suratu Ibrahim. Yau za mu yi darasi na biyar insha Allah. Yau 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 11 ga watan 11 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 35. Na'am. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi masu albarka, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Ka ambata yayin da Annabi Ibrahim, yayin da Ibrahim, wato ka ambata lokacin da Ibrahim ya ce, ya Ubangiji na, ij'al hadha albalada amina, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. Wajnubni wa baniya, kuma ka nisantar da ni da ‘ya'yana, wato zurriyata, an na'budal asnam, gabarin wato daga mu bauta ma gumaka. Wannan addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ambace ta a nan domin wato bayanin kafircin Ƙuraishawa da ni'imomi wadda take, da ni'ima wadda take ɓance su. Can Allah ta'ala ya ce, alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufran. Ba ga waɗanda suka musanya ni'imar Allah ta zamanto butulci ba. To daga cikin waɗanda suka yi wannan akwai Ƙuraishawa, yanda suka sanya ni'imar da Allah ya yi musu ta kasancewa su zuriyar Annabi Ibrahim, wanda suka shiga cikin addu'arsa, amma maimakon su zamanto ahlut tauhidi suka zamanto ahlul kufr, suka zamanto masu butulce ma ni'imar Allah. Allah ya ambaci wannan kissa don ya tunatar da su dalilin abin da har yasa suka samu mukamin da suka samu, dalilin da garinsu garin Makka ya zamanto daban daga sauran garuruwa, cewa albarkar addu'ar Annabi Ibrahim ce. Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ambata wannan, wato ka tuna wannan lokaci. A nan Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce, rabbi ja'al hadhal balada amina. Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. Amma a can Suratul Baqara sai ce, rabbi ja'al hadha baladan amina. Allah ka sanya wannan waje ya zamanto gari amintacce. Can sai ya roƙi wajen ya zama gari kuma ya zamanto amintacce. Nan kuwa sai ya roƙi garin ya zamanto amintacce, wato ya zamanto gari. Abin da yake ƙarfafa cewa addu'a Annabi Ibrahim guda biyu ce. Farkon saukar da wato matarsa Hajara da Ismail ɗansa yana shan mama, da ya zaunar da su babu kowa a wajen, babu kowa a wajen, duwatsu ne kawai ya je ya zaunar da su a wajen. Da ya juya, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas a cikin Sahih Bukhari na kissar, da ya juya ya bar su a nan, sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Shine ya addu'a cikin Suratul Baqara: Allah ka sanya wannan waje ya zamanto gari amintacce. To bayan lokacin da Allah kuma ya umarce shi ya zo ya gina masa ɗaki, da ya zo ya gina ɗakin sun yi addu'a da shi da Annabi Ismail. To a wannan addu'ar shine ya ce tun daga wajen ya zama gari yanzu, sai ce ka sanya wannan gari, ij'al hadhal balad, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce. To a cikin wannan akwai isa matuƙa wajen bayyana kulawar Allah da wannan gari da kuma matsayin da Quraishi suka samu ta ni'imar da Allah ya ba su, cewa annabin Allah ne Khalilur Rahman ya yi musu addu'a. Saboda haka ya wajaba a gare su su girmama godiyar da za su yi ma ni'imar Allah, ba su musanya ta da butulci ba. Annabi Ibrahim ya ce ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, bi ma'ana wato Allah ya sanya shi ya zamanto wato mai aminci, yanda sauran garuruwa ba su zamanto haka ba. Babu wani gari face ana cinsa da yaƙi, amma Allah ya sanya shi wannan gari ya zamanto amintacce, ba taɓa cinsa da yaƙi ba. Kuma ƙissar Ashabul Fil ba manisanciya ba ce a gare su, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi amal fil. Saboda haka kissar Ashabul Fil da suka zo da giwaye domin su ci yaƙi da Makka, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da tsuntsaye, tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, kissa ce wadda ke sananna a gare su. To babu gari da yake da wannan. To kuma a cikin wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, Imam Shaukani yake cewa a cikin tafsirinsa na Fathul Qadir, yake cewa Allah Annabi Ibrahim ya roƙi Ubangijinsa kan ya sanya garin ya zamanto amintacce, ya nemi aminci akan sauran dukkan waɗansu abubuwan abin nema, wanda yake nuna muhimmancin aminci. Domin idan babu aminci, idan aminci ya kauce, to mutum ba zai samu faraga, ba zai samu mai da hankali ya samu faraga ya zuwa ga wani abu ba na daga al'amuran addini ko al'amuran duniya. Kaga ya ƙaddamar da neman aminci hatta bisa tsayuwa akan tauhidi, saboda sai da aminci ne za a yi addini, sai da aminci ne al'amuran duniya za su miƙe. Saboda haka sha'anin aminci muhimmi ne. Kuma wannan ya nuna mana kan cewa shi aminci, wato duk da ana ƙoƙari a same shi, amma roƙon Allah ake yi kan Allah ya kawo shi. Gashi shugaban, gashi uban annabawa, mahaifin annabawa shine Annabi Ibrahim, abin da ya roƙa ma garin Makka kenan. Don haka kula da roƙon Allah akan Allah ya saukar da aminci a garuruwanmu na musulmi, wato koyi ne da Annabi Ibrahim, koyi ne da Annabi Ibrahim, kuma koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi ma ya yi irin wannan addu'ar, ya ce ya sanya Madina ta zamanto haramtatta, domin haramci wato ta zamanto mai alfarma nau'i ne na aminci, kamar yadda za mu gani a cikin tafsirin ayoyi biyu ko uku da za su zo nan gaba. Sannan ya roƙi Allah abu na biyu, ya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam, ka nisantar da ni da ni da 'ya'yana kan mu bauta ma gumaka, wato ka nisantar da mu daga shirka. Al-asnam jam'i ne na sanam. Abinda ake nufi da su shine mutumin tumi, wato abinda aka sassaka a surar a wani abu wanda ake bauta masa. Ake su kuma mutanen Annabi Ibrahim da mutanen al'ummomi da suke kewaye da shi Sun kasance masu bautar gumaka. Gumakan nan an gina su akan cewar wato kowanne yana misalta wani abu ne wanda ake ganin shine abun bautan. Masu bautar rana sun yi mata nata, ba wai kamar rana ba, sun sassaƙa mata gunki wanda yake wannan gunkin shine misalin gunkin rana. Haka masu bautar wata, haka masu bautar taurari, haka masu bautar dodanni, duk wani wanda yake bauta ma wani abu, shaiɗan sai ya sawwala musu ya zamanto su gina wani mutum tumi wanda zai nuna wannan. Shi yasa ya zamanto gina wato sassaƙa gumaka ya zamanto daga cikin manya-manyan zunubai wanda hatta ma idan akwai irinsu a cikin gidaje, mala'iku ba sa shiga gidan. Mala'iku na rahama ake nufi. Jiya wani yana tambaya ta cewa to wai yaya za a yi an ce mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai wato akwai gunki, akwai hoto ko akwai kare? To in haka ne, ya ko mala'iku suke zuwa suna ɗaukar rai? Yace to ya ce idan da wato mala'iku ba za su shigo gidan da ake gunki ba, haka shine zai sa mala'ikan mutuwa ba zai zo ba. To shikenan, sai ka je ka cika gidanka da hotuna ka gani, za ka tsira? Mala'ikan mu zai kori mala'ikan mutuwa? Duk inda kake mala'ikan mutuwa sai ya zo. Mala'ikun rahama ake nufi. To wannan saboda tsananin wato sharrin da ke cikin gumaka ne. Annabi Ibrahim ya ce ka nisantar da ni, ka nisantar da 'ya'yana daga mu bauta ma gumaka. Kun ga a cikin wannan, tare da cewar annabawa ma'asumai ne, amma ya nemi Allah ya nisantar da shi daga shirka. Allah ya nisantar da shi daga shirka, tare da cewar Allah ya kare shi, amma ya roƙi Allah ya nisantar da shi daga shirka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koya mana addu'ar nisantar shirka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu. Allah, ina neman tsari da kai da na shirka da kai da wani abu wanda na sani. Wa astaghfiruka lima la a'lam, kuma ina neman gafararka daga abin da ban sani ba. Kaga addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ƙara, Annabi Ibrahim ya ƙara, ka nisantar da ni da zurriyata. Ya fara da kansa, kamar yadda ke shine ladabin addu'a. Ladabin addu'a, ibda bi nafsi, ka fara da kanka. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, kamar yadda zai zo. Ka fara da kanka wajen addu'a, saboda wannan shine nuna isa matuƙa wajen gaskiya da isa matuƙa wajen nuna buƙata. Buƙatarka ta fi buƙatar kai ma wani, saboda haka ka fara da kanka wajen addu'a. Kuma ya nuna muhimmancin kula da zurriya, ya ce ka nisantar da zurriyata daga bauta ma mutane, daga bauta ma gumaka. Sannan Allah ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji na, su fa haƙiƙa sun ɓatar da yawa daga cikin mutane. Faman tabi'ani, wanda duk ya bi ni, fa innahu minni, to ne yana daga gare ni. Wa man asani, wanda ko ya saba min, fa innaka ghafurur rahim, to kai fa Allah mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai ne. Ya sake maimaita rabbi, tawassuli da wannan suna, ya Ubangiji na, ya Ubangiji na, su gumakan nan fa sun batar da yawa daga cikin mutane. To kaga wannan ai Allah ya sani, amma ya maimaita faɗansa saboda a cikin makamin addu'a ana so a yi itnabi, a tsawaita, dan in kana addu'a munajati zance kake yi da Allah. Ba ga Annabi Musa ba, qala hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ya samu damar munajati da Allah, saboda haka ba zai tsaya ya ikhtisari ba, ya takaita, ai Allah ya san abin da ke cikin zuciyata, me zan ma roƙa, ai Allah ya san abin da ke, a'a, ka faɗa, ka samu wannan damar. To kaga Annabi Ibrahim sai ce ya Ubangiji na, su fa gumaka sun batar da yawa daga cikin mutane, don ya nuna wato ƙiyayyarsa gare su da kuma nuna illar abin da yasa yake neman Allah ya nisanta, wato ya nisanta shi, ya nisanta zuriyarsa daga bautarsu, saboda ya isa matuƙa wajen Allah ya nisantar da shi daga gumaka ɗin, saboda sharri ne, sun batar da yawa daga cikin mutane. To a cikin wannan akwai tabbatar da haƙiƙa ta tauhidi na kan cewar gumaka wato hanyar ɓata ne da shaiɗan ya batar da mutane da yawa daga tafarkin Allah ta hanyar sanya musu wannan san gumaka.
Da san bautarsu. Haka aka yi zamanin Annabi Nuh, tun da ya zo ya sassaƙa musu wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, ya sanya ya musu gumakan. Har kuma a hal Amr bin Luhai dai shine ya kawo gumaka daga ƙasar Syria, ya sa mutane suke bauta musu. Shi yasa a dukkan ya zamanto shugaban bata, tunda shi ya shigo da bautar gumaka cikin garin Makka. Kuma shi yasa al'umomi na shirka haka zaka gansu ko ina sai gunki. In ka je India, komai kankantar gida sai kaga gunki. In ka je kantin ɗan India, komai kankantar kanti sai kaga gunki. Ko ina gumaka, ko ina gumaka. Kuma shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya tsana irin gunki. Shi yasa ya ce ma Sayyidina Ali, ya ce ya ɗauki Sayyidina Ali yake ce ma ɗaya daga cikin almajiransa, ya ce ba na tura ka ba akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura na a kansa. Ya ce kar ka ga wani gunki, kar ka ga wata sura face ka lalata ta. Ya tura shi duk wata sura da ya gani sai ya lalata ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka zalika yake kin as-salib, cross. In ya ga cross sai ya cire shi, saboda su ne maɓaɓɓagar hanyar ɓata da shirya, a maɓaɓɓagar hanyar zamar da mutane daga shirya. To sannan Annabi Ibrahim, Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ce wanda duk ya bi ni, wato daga cikin mutane ko kuma daga cikin zurriyata, fa innahu minni. To shi yasa kuwa duk wanda ya bi Annabi Ibrahim aka yi wato Allah ta'ala ya masa, ya tashi a cikin waliyansa. Inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'u, wanda suka fi kowa cancantar mutane da Annabi Ibrahim su ne tabbas waɗanda suka bi shi. Wa hadha nabiyyu, da wannan annabin, wallazina amanu, da kuma wanda suka yi imani. Wallahu waliyul mu'minin, Allah waliyin mu'minai ne, Allah majibincin mu'minai ne. Saboda sun bi Annabi Ibrahim sai suka zamanto daga gare shi. Wato Annabi Ibrahim sai ya sanya ‘yan addininsa, masu binsa a addininsa, kamar su ne shi, saboda shi addinin ne ga baki ɗaya. Ba wanda zai bi Annabi Ibrahim in ba wanda yake ya bar shirka ya karkata zuwa ga tauhidi ba. Sai Annabi Ibrahim ya sanya shi kamar ya zamanto shi daga gare shi yake, wato da shi da shi suna tare. To sannan ya ce kuma wa man asani, wanda ko ya saba min, to kai Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. Wannan tafwidi ne daga Annabi Ibrahim, maƙami ne, maƙami na tsoron Allah. Tafwidi yake yi, amma ba yana nufin cewar wanda ya saba ma Annabi Ibrahim ya yi shirka bai yi tauhidi ba Allah zai gafarta masa ba, tunda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yin gafara ai shirka, baya yin gafara ai shirka da shi. To sai dai makami ne na tafwidi da mayar da hukunci ya zuwa ga Allah, saboda baka da, duk da wannan ita ce shari'a, amma bayi na Allah ne, kada ka shiga tsakanin bayi da Allah. Kamar yadda Annabi Isa ne a gaban Allah, yayin da Allah ta'ala ya gaya mana cewa yayin da Allah zai ce ma Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah, kai ne kace ma mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata ababen bauta biyu ba Allah ba? Annabi Isa ya ce subhanaka, ya tsarkake Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba zai kasance a gare ni ba na faɗa abin da ba ni da haƙƙi a kansa. In kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, wa ant innaka anta allamul ghuyub. Sannan ya ce a can ya ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka, in ka azabtar da su saboda sun yi sharka, to ai su bayinka ne, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da bayi, mallakar ka ne da duka so kai da su haka zaka yi. Wa in taghfir lahum, in kuka gafarta masu, fa innaka antal azizul Hakim, to kai ne mabuwayi mai hikima, ba wanda zai ce me yasa kai. Wannan shine gaya wajen tafwidi, dan makami ne makami na tsoro, to shine makami irin wannan na Annabi Ibrahim. Amma ba za a kafa hujja da wannan ba akan cewa wanda ya shirka za a nema masa gafara Allah, saboda Allah ya ce ba zai gafarta wanda ya shirka ba.
Amma yadda Allah zai mu'amalanci bayinsa, wannan a ƙyale Allah da kansa. Wannan ka yi tafwidi, ka ma'ana ka miƙa hukuncin zuwa ga Allah. Haka Annabi Ibrahim ne. A cikin Sahih Muslim, Imam Muslim ya kawo hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, a rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kuma ya karanta faɗin Allah akan Annabi Isa, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Sai ya ce Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata al'ummata, yayi kuka sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce ka je ka tambayi Muhammad, alhali kuma shi Allah ya fi sani me ya sanya ka kuka. Sai mala'ika Jibrilu ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da ya faɗa na cewa Allahumma ummati ummati. Sai mala'ika Jibril ya je ya gaya ma Allah ga abin da ya ce, ga abin da ya sanya shi kuka. Sai ce to je ka gaya ma Muhammad, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka, mu kuma za mu faranta maka a cikin sha'anin al'ummarka, ba za mu ɓata maka ba, za mu yardar da kai, wato za mu faranta maka, ka yarda ka aminta, ba za mu ɓata maka ba, ba za mu yi abin da zai ɓata maka ba. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Ubangijinka zai baka hakka yarda. To kuma shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maqamin na tafwidi ne ya zo masa, sai tausayi ya kama shi akan al'ummarsa, akan al'ummarsa. To al'ummarsa da yake nufi wanda Allah zai faranta masa akai su ne wanda Allah ya ba shi shafa'ar su. Shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam li ahlul kaba'ir min ummatihi, ga masu aikata manya-manyan zunubai ne na al'ummarsa, su ne ya ajiye ta domin su. Cetonsa ba wai ga masu da'a ba ne, ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ga masu aikata kaba'ir ne, masu aikata kaba'ir, masu sata, masu barin sallah, masu zinace-zinace, masu cin haram. To su ne in dai sun mutu da imani, to su ne za su samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan akwai kwaɗaitarwa kan cewar ka dage imanin nan naka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka rabu da shi, kar ka bari wani abu ya raba ka da shi. Domin in dai kana da asalin imani, ka mutu a ɗan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ka aikata na laifi Allah Maɗaukakin sarki zai yafe maka su bi idnillah, da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tafwidi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma yi. To sannan Allah ta'ala ya ce rabbana inni askantu, an karanta ta? Yace rabbana, ya Ubangiji na. To a nan sai ya koma rabbana, saboda ya roƙa ma zuriyarsa, kuma daga cikinsa akwai zuriyar, sai ya ce ya Ubangijinmu, sai ya haɗa tare da zuriyarsa a wajen addu'a. Inni askantu min zurriyati, ni na saukar da wasu daga cikin zurriyata, biwadin, a wani wato kwari, ghairi dhi zar'in, ba ma'abucin wato ba ma'abucin shuka ba, ba ma'abucin ƴaƴan ba ma'abucin tsirrai ba, tsiro baya fitowa, ba a noma a wajen saboda dutse ne, ba za ka iya shuka ta fito ba, ba yadda za a, babu noma a Makka, shine ghairi dhi zar'i. To na saukar da su a wannan kwari. Makka kwari ce tsakanin manya-manyan duwatsu na Jabal Umar da Jabalul Ka'aba. Ka'aba a tsakani take, ga Jabalul Ka'aba inda fadar sarakuna nan take daga gabas, ga daga yamma Jabal Umar inda yanzu aka fafe aka yi manya-manyan hotel hotel. Jabal Umar a tsakankani ai kaga kwari ne, wannan kwarin a nan a Ka'aba take da masallacin, kuma mu'zamin Makka duk a nan suke. Yace to na saukar da su, na saukar da wani ɓangare na zurriyata, min zurriyati shine Annabi Isma'il, shine ɗansa na fari, ya saukar da shi a nan wajen da shi da mahaifiyarsa Hajara.
Da umarnin Allah ya bar su babu kowa, sai kawai ‘yan dabinai da goran ruwa. Ya juya ya tafi. Ta ce, a nan za ka ban mu? Ko juyowa ya kalle ta bai yi ba, sai ya girgiza kai. Ta ce, Allah ne ya Umar, a nan za ka bar mu? Ya mata shiru. Ta sake cewa, a nan za ka bar mu? Ya mata shiru. A na uku sai ta ce, Allah ne ya umarce ka? Sai ya girgiza kansa. Sai ce, to Allah ba zai tozarta mu ba. Ka ji imani irin na annabawa. Ɗanka yana shan nono, daga shi sai uwarsa, a waje wanda babu kowa, ba ko mahluki, ba abinci, ba hanyar samun abinci, ko tsiro babu. To shine da suna zaune a wajen, ruwan ya ƙare, ɗan abincin ya ƙare, nonon ya kafe, saboda ba abin da za ta ci. Shine ta tashi ta hau kan Safa, ko za ta ga mutum, ba ta ga kowa ba. Ta gangaro, da ta zo cikin kwarin ta tafi a guje, saboda gangara in mutum ya taho. Kun ga ai inda ake gangara, inda ake gangara kusa da Safa yake, in an gangaro daga tudun. Ta tafi har Marwa ta hau, haka ta rinka yi. To sannan Allah ya aiko mala'ika Jibril. Sannan Allah ya aiko mala'ika Jibril ya haƙa mata Zamzam, ya taki da fuka-fukinsa, ya taki inda rijiyar Zamzam take, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas. Sai ta je, da ta ji ta ce, idan kai kana da taimako ka kawo taimako, in za ka ɗebe kewa ka zo ka ɗebe kewa. Sannan sai ya haƙa mata Zamzam, ta je, bata bar shi ba saboda ƙishi, sai ta kama kamfata, ta kama kamfata haka. To shine ya rinka tsatsagowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ji kan Ummu Isma'il, da ta ƙyale shi da ya zamanto idaniyar ruwa, haka zai rinka tsatsagowa, spring water, ruwa mai irin idaniyar nan. Amma bata haka ba, sai ya zamanto rijiya. Shi yasa ta zamanto bi'iru Zamzam, ta zama rijiya. Kaga rijiya ai ba idaniya bace, rijiya daga wuri daban-daban ruwan yake fitowa daga ƙasa, amma idaniyar ruwa ko idaniyar guda ɗaya zai fito, zai rinka fitowa da ƙarfi. To sannan har ƙabilar Jurhum suka zo, suka zauna tare da ita, tana buƙatar wanda za su ɗebe mata kewa. Suka ce ta yi musu maraba su zauna, amma ta ce ba su da haƙƙi akan ruwa, ba su da haƙƙi akan wannan ruwan, nata ne. Eh, nata ne, saboda haka babu komai, kai nafsi nafsi. Saboda kuma duba da gaba, saboda duba da gaba, dan ita ta zo ta fara zama a wajen. To shine suka zauna har Annabi Ismail a wajen su ya koyi Larabci, ya yi aure daga wajensu. Sannan Annabi Ibrahim ya ce zai je ya taho, iyalansa suka ce, ina za ka je? Ya ce zai je ya duba ajiyarsa ne. To shi Annabi Ismail ya kasance yana farauta. Da ya zo sai ya samu matarsa, sai ya ce mata, ina mijinki? Allah ya kai shi har wajen saboda mu'jiza ta annabawa, ya je har gidan ɗansa ya same ta, ta ce, ina mijinki? Ta ce, ya tafi nemo mana abinci. Ta ce, yaya rayuwar mijinku? Ta ce, ai muna cikin tsanani. Ta kushe irin rayuwarsu. Sai ce, idan ya zo ki ce wani dattijo ya zo yana yi masa sallama, kuma ya ce ya canza dandamalin ƙofarsa. Shine da ya dawo ta gaya masa, sai ya ce, to ke ce dandamalin ƙofar, kuma ya ce in rabu da ke, tafi gidanku. Ya rabu da ita. Ya sake dawowa, sai ya zo ya same shi ya sake aure. Da ya tambaye ta, sai ta kalmomin yabo, ai alhamdulillah, muna cikin alkhairi, muna cikin ni'ima, sai godiyar Allah. Sai kalmomin yabo ga Allah da godiya. Sai ce, to idan mijinki ya zo, ki ce wani bako ya zo yana yi masa sallama, kuma yana cewa ya tabbatar da dandamalin ƙofarsa. Da ya dawo ya gaya mata, ya ce, to ke ce dandamalin ƙofar, ki tabbata. Zauna. Shi yasa idan kai mafarki da dandamali, matarka ce a mafarki. Haka ake sanin fassarar mafarki daga irin waɗannan labarurruka na annabawa da sauran misalai da ake kawowa. To shine sai Annabi Ibrahim ya ce, Allah ya umarce ni in gina masa ɗaki Za ka taimaka min? Ya ce zai taimaka masa. To shine ya ɗauko yake taimaka masa, ya ɗauko suna yana ɗauko dutse yana bashi yana sakawa, suna gina ɗakin. Har da ɗakin ya yi tsawo sai ya samo dutse aka sa a jikin ɗakin, sai Annabi Ibrahim ya taka ya hau, shi kuma Annabi Ismail sai ya ɗauko ya kawo masa dutsen, sai ya ɗauka ya sa. Wannan dutsen shine har ya shata da ƙafarsa, shine maƙamin Ibrahim, wanda da a ɗamfare yake da jikin ƙofar. Sai lokacin Sayyidina Umar aka dawo da shi inda yake yanzu. Ake sallah a Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi sallah a Ka'aba ya je daidai maqamin Ibrahim din ne yayi sallah. To shi yasa kuma in aka yi dawafi sai a zo daidai bayan sa ayi sallah. Amma yanzu kace yanzu ba ka samu wannan damar ba, ko ina kai sallar yayi. To shine da yayi wannan ginin na Ka'aba yayi waɗannan addu'o'i. To nan Allah ta'ala ya ambata mana ya ce ya Ubangiji, ya ce Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangijinmu, na saukar da wani ɓangare na zurriyata, su ne Annabi Ismail ɗin kenan da mahaifi Annabi Ismail, biwadin, a wani kwari, ghairi zi zar'in, ba ma abucin wato tsirrai ba, inda baitikal Muharram, a wajen wato a wajen ɗakinka mai alfarma, wato ɗakinka ai a mahallin ɗakin bautarka, albarkar mahallin ɗakin bautar na zo na saukar da su a nan wajen, shine ɗakin Ka'aba. Shine inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka, gidan farko da aka sanya ma mutane domin bautar Allah shine wanda yake a Makka. Shine Annabi Ibrahim ya gina shi tare da Annabi Isma'il. Shine ɗaya, shine na farkon masallacin annabawa. Sannan na biyu na Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi kan bainahuma, ya ce shekara 500. Shi na Baitul Maqdis Annabi Dawud da Annabi Sulaiman suka gina shi. Sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallaci Almasjidin Nabawi. Su ukun nan su ne masallatan da annabawa suka gina da hannayensu. Shine aka shi yasa aka ce ba a niƙon gari a tafi ziyara na wani masallaci dan falala ta musamman na wannan masallacin illa waɗannan masallatai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisi ya ce li anni akhirul anbiya wa masjidi akhirul masajid, domin ni ne ƙarshen annabawa, masallaci na kuma shine ƙarshen masallatai, ai ƙarshen masallatai da annabawa suka gina. Tunda hatta masallacin Quba shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka gina, amma sai da aka gina masallacin Quba sannan aka gina masallacin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To aka ce inda baitikal al-muharram mai alfarma, ma'anar mai alfarma wato wanda yake tsararre, ba a aikata abin da bai dace ba a wajen, ko kuma haramtacce ne da jabberawa su ci shi da yaƙi, duk wani jabberi ba zai iya cinsa da yaƙi ba, ko kuma haramtacce ne a yi ayyukan saɓo a cikinsa, a yi waɗansu ayyuka da suke halattattu a waɗansu wuraren. Ba a farauta a ciki, bal dabbar farauta ko korarta ba a yi. Da za ka je a cikin haram ka ga barewa tana yawo, ko korarta ba za ka yi ba, ka ce za ka kore ta, bari in kore ta, in ta fita shikenan ma haɗu a can, to kowannan ba za ka yi ba. Shi yasa tattabarun haram kake ganin su ba wanda zai kama su, ba wanda zai kama su, sai su zo su gama wasan su. Kaga ai na Ingila, na Trafalgar, midanin Trafalgar, kaga su doka ce, in ka taba su zaka je kurkuku. Amma nan na Makka ba wani kurkuku da zaka je, ba wanda zai maka magana, amma ba wanda zai kama su, ba wanda zai taba su. Duk mai takka akan san tattabara ba za ka je ga su nan, ba za ka je ka kama ba ka ce za ka je ka yanka, ba wanda zai. Allah ya tsare su saboda shine alfarmar wannan ɗaki. Kuma tun a jahiliya haka yake, mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa a cikin harami amma ba zai taɓa shi ba, saboda yana jin tsoron in ya taɓa shi wata masifa babba za ta same shi. Shi da sa Allah ta'ala yake cewa ɗakin Allah, Allah ne ya sanya shi haramtacce ba mutane ba. Saboda haka idan wani ya kafa hujja da yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin Makka, to ku ce Allah ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam izini, ku bai muku izini ba. Shi ma sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a yi min izini ba sai sa'a guda ɗaya ta rana, kuma yanzu ya koma a matsayinsa na alfarma kamar yadda yake a da. To shine ya ce al-muharram, ɗakin ka mai alfarma. Rabbana liyuqimus sala, ya Ubangijinmu, ya sake maimaitawa dan tawassuli, Da ƙara tabarru'i da ƙasƙantar da kai, li yuqimus sala, domin su tsayar da sallah. Wato na zaunar da su a wannan wajen dan su tsayar da sallah. Maqsudin zaman da na yi da su a nan wajen su tsayar da sallah. A cikin wannan akwai ishara da cewar muhimmin abu a Makka sallah. Muhimmin abu a Makka sallah. Saboda haka bayan Allah waɗanda suke zuwa suna coge, su je su cire, su je su sanya ihrami don su je su yi ɗawafi, saboda an ce ba mai ɗawafi sai wanda yake zai yi umra maza. Saboda haka sai mutane sai su cire kayansu, don inda kaya ne ba za a baka ka je kai ɗawafi ba, sai dai kai ta sama. To saboda kuma suna kwaɗayin ɗawafi, sai su je su cire kayansu su yi coge, su sanya wannan ihramin don su je suna ɗawafi, su daina. Ga sallah, ga sallah ita ce abin da Allah Annabi Ibrahim ya zaunar da mutanen a ciki, kai ta sallah. Hadisin da ake kawowa cewa Allah yana saukar da rahama guda 120 a kullum dare da rana a Makka, guda 60 ta masu ɗawafi, guda 40 ta masu sallah, guda 20 ta masu kallon Ka'aba. Hadisi ne mawdu'i, hadisi ne mawdu'i. Al-Imam Abu Hatim ya ce hadha hadithul munkar, hadisi ne munkar. Imam Sheikh Nasiruddin Albani a cikin silsilar da'ifa ya ce hadisi ne mawdu'. Ƙarya aka yi ma wanda ya ruwaito shi, akwai rawi wanda yake an sifanta shi da kan cewa maƙaryaci ne. In aka sami irin wannan a cikin isnadi ba a karɓan hadisinsa. In ma an sassauta, domin shi Yusuf ibn al-Faid ko Yusuf ibn Abi Safar kamar yadda suke kiransa, waɗansu Daraqutni ya ce yana ƙarya, waɗansu kuma suka ce matrukul hadith. To wanda aka ce masa matruk kuma aka sifanta hadisin sa da cewa kuskure ne, ba daidai ba ne, munkar ne, to bai halatta ko a kafa hujja ko a ce za a wato za a yi istinasi a ɗan kwantar da hankali da wannan hadisin ba. To waɗansu sun kafa hujja da wannan cewa ai ɗawafi ya fi komai, musamman ganin kan cewa ba inda ake ɗawafi sai a Makka. Akwai kwaɗayi kan mutum ka yi ɗawafi, to amma in har ba za ka iya yi a sama ba inda za ka yi da kayanka, kada ka yi coge. Tunda ƙa'ida ce malam su shugabannin wajen saboda maslaha suka sanya wannan, bai kamata a cikin bautar Allah kuma sai ka yi abu na saɓon Allah ba. Allah ne ya ce a bi su, ce ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Abu shugabanni, musamman kuma dukkan abin da shugaba zai yi ana rataya shi da maslaha ne. Maslaha ce ta sa yayi, ba wai kawai sun sha kofin shayi ba ne suka ce ai bar kawai mu hana mutane shiga wajen suna yin dawafi. A'a, maslaha ce ta sa aka yi haka.
Musamman mara masu rauni da za su iya tawafi.
Eh, saboda a gani sama wanda ba suke masu rauni da marasa lafiya, in ba za su iya ba su biya kuɗi a tura su a kura. In ba su da kuɗi kuma shikenan sai su yi ta sallah, sai su yi ta sallah, sai su yi ta sallah. Amma in ma mutum ya yi a hankali, awa ɗaya ce ka yi ɗawafin ka gama, wataƙila ya ɗan ƙaru da minti 5 ko da minti 10 haka. Ga wanda da yake ba ga wanda da yake irin mu, ba ƙarfafa sosai ba, ba raunana sosai ba. Saboda shafa ɗaki. To saboda shafa ɗaki wanda yake mustahabbi ka aikata saɓo, ko baka yadda cewa rashin bin ka'idar saɓo ba ne? Saɓo ne. Ai rashin bin ka'idar saɓo ne ma an gani. Na'am. Yusuf ibn Safar ko kuma Yusuf ibn al-Fayd. Ana ce masa ibn al-Fayd, ibn Abi al-Fayd, kuma ana ce masa ibn Safar. Na'am. Wanda suke sayan alkama suna zuba wa tattabaru, sadaka ce. Sadaka ce, ai ba komai. Allah ta'ala ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, ya Ubangijinmu, domin su tsayar da sallah, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukata na mutane suna gaggawa zuwa gare su. Wato ba wai mutanen ne suke gaggawa ba, zukatansu ne suke gaggawa. Saboda isa matuƙa wajen tashbihi da nuna cewar ka sanya san wannan waje a cikin zukatan mutane. Shi yasa za ka ga mutum ya sha kwakwa, ya sha wahala, yana dawowa daga ya ji an ce, daga ya ji an soma cewa an buɗe ƙofar biyar kuɗin hajji, sai ga ƙoƙari yake shi ma ya tafi. Ba a gajiya da wannan waje, ba a gajiya da shi, saboda Allah ne ya sanya san zuwan wannan. Annabi Ibrahim ya ce ka sanya zukatan mutane suna gaggawa zuwa gare su, ma'ana wato ka sanya abin da zai ɗebe musu kewa, ya zamanto kullum suna da mutane. Shi yasa ba ka raba wajen da mutane.
Na haka lokacin da aka yi corona ya zamanto tashin hankalin da al'ummar musulmi bai taɓa gani ba. Wajen nan ya zamanto babu kowa, kaga filin nan babu kowa, ka san masifa ta kai masifa. A Madina fa sai da aka ce karnuka su ne suke yawo a farfajiyar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin corona. Allah kakka maimaita mana wannan bala'i. Wato Annabi Ibrahim ya roƙi cewa ka sanya su mutanen wannan gari, zurriyata da zan zaunar da su, su zamanto sun yi tafarrugi sai ibada ce kawai a gabansu. Mutane abinda zai ɗebe musu kewa yana daga wajen mutane da suke zuwa musu, ba sai sun yi tafiye-tafiye ba, sun ji makanta ishe su je su nemi inda za su sami ɗebewar kewa. Ka sanya mutane su su rinka zuwa musu, sai dai su a zo musu, ba su su je ma waɗansu ba. Warzuquhum min ath-thamarat, ka azurta su daga daɗaɗan abubuwa, la'allahum yashkurun, domin su yi godiya. Wato ka azurta su daga daɗaɗan abubuwa, dukkan daɗaɗan abubuwa Allah ya kawo ma mutanen Makka. Kayan ‘ya'yan itatuwan da baka gani a garinku, in ka je Makka sai ka gansu. ‘Ya'yan itatuwan da sun yanke ba za ka gansu ba a garinku, yanzu mangwaro ba ya yanke ba, in ka je Makka za ka ga mangwaro. In ka je Makka za ka ga mangwaro. To domin me? Domin su yi godiya gare ka. Mecece godiyar? Wato tsayar da sallah. Kun ga ya roƙa musu abin da zai sa ni'ima ta dawwama a kansu, shine su zamanto masu godiya, domin godiya ita ce take sanya ni'ima ta dawwama. To da ya roƙa waɗannan abubuwan, wanda yake sanya a kawo musu dukkan abubuwa na kayan marmari da za a kawo daga dukkan sauran garuruwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna. Basu gani ba mun sanya harami mai aminci da ake zuwa da dukkan daɗaɗan wato ‘'ya'yan itatuwa na dukkan wani abu ana kawo musu shi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce rabbana innaka ta'lam. Na'am.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Allah ta'ala ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya ce Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangijinmu, nan ma dai ya yi shi da sigar jam'i da shi da zuriyarsa, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, kai kana sanin abin da muke ɓoyewa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa. Wato iliminka daidai ne, abin da yake a ɓoye da abin da yake a bayyane duk ɗaya ne a wajenka. Ba wai bayyana shi ne zai sa iliminka ya ƙaru da shi ba, ba kuma ɓuyan shi ne zai sa wato a shiga cikin rintsi wajen ƙwaƙulo abin da abin ba. Da sirri da bayyana a wajen Allah duk ɗaya ne. To wannan tawassuli yayi da ilimin Allah a cikin addu'ar, ya sanya ambaton sifar Allah da kirarin ban girma a gare shi, wanda ya nuna shi sana'i ga Allah. Duk da ladabi shine ka kaddamar da yabo ga Allah, sannan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kai addu'a. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, in ya hau dutsen Safa ya kabbara, ya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. Kaga duk wannan yabo ne ga Allah. To sai kuma ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya addu'a. Wannan shine ladabi. To a cikin addu'ar ma a tsakankanin ka shigar da yabo ga Allah a cikin addu'ar shi kansa, wato gashi Allah ya nuna Annabi Ibrahim haka yake, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya koya mana. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. A tsakankanin addu'ar ya shigar da yabo.
Ya shigar da kirarin ban girma. To domin Allah ba wanda yake son a yabe shi irin Allah. Sai ce Allah ka san abin da muke ɓoyewa, ka san abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake ɓuya daga Allah a cikin ƙasa wala a cikin sama. Wato wannan yana daga cikin maganar Annabi Ibrahim, duk dai cikin yabo ga Allah. To sannan yayi ya ce alhamdulillah, sarki dukkan yabo ya tabbata ga Allah, alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq, wanda ya bani Isma'ila da Ishaq tare da girman shekaruna. Dan an ce ya Allah ya ba ma Annabi Ibrahim a haihuwar Annabi Isma'il, a wata riwayar an ce yana ɗan shekara 80, a wata riwayar an ce yana ɗan shekara 88. Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq kuma Allah ya azurta shi da Annabi Isma'il yana ɗan shekara 112. Allah ya bashi, shi yasa ya ce alal kibari, tare da girma Allah ka bani Isma'il da Ishaq. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah. Ya yabi Allah, ya tuna abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, ya ce inna rabbi la sami'ud du'a, lallai Ubangiji na haƙiƙa mai yawan jin addu'a ne. As-sami' siga ce ta wato almubalaga, mai isa matuƙa wajen jin addu'a, ko kuma sifa ce mushabbaha, sifa ce lazima ga zatin Allah, sifa ce mulazima ga zatin Allah. Shi haka Allah yake, ba zai taɓa, shi ba mai rashin jin addu'a ba ne, shi mai jin addu'a ne. Ma'anar jin addu'arsa mai amsawa ne, kuma shi ne yasa kake sanin cewa Allah makusanci ne. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i. Shi ne zai sa ka san cewa Allah makusanci ne. Ka san kana cikin wani hali kace ya Allah kai mun kaza, kaga Allah ya maka, kaga abu yayi kiliya, kai ka san akwai Allah, kai ka san Allah makusanci ne. To yayi tawassuli da wannan, ya ce inna rabbi la sami'ud du'a, Ubangiji na mai jin addu'a ne. Domin wace addu'a ce Allah yake tawassuli da ita wadda Allah ya ji? Wace addu'a Annabi Isma'il yayi, Annabi Ibrahim yayi, wanda ya ga amsawarta a bayyane? Na'am, na ƴaƴa, na haihuwa ko? A cikin Suratu Safat ya ce rabbi habli minas salihin, Allah ka azurta ni daga salihai, wato ka azurta ni daga zuriya salihai. Domin ya mutanensa sun kona, sun yi ƙoƙarin su kona shi, da Allah ya tsira da shi ya ce inni muhajirun ila rabbi sayahdi, zan yi kaura zuwa ga Ubangiji na, Allah zai shirye ni. Shi kadai ne, shi kadai. Saboda haka yayi addu'a ya ce rabbi habli minas salihin, Allah ka azurta ni da salihai. To shine Allah ya bashi fa basharnahu bi ghulamin halim, shine Allah ya masa bishara da Annabi Isma'il. To sai bayan yayi tawassuli sai kuma ya roki Allah ya ce rabbi ja'alni muqimas sala, ya Ubangiji na ka sanya ni mai tsayar da sallah, wato mai tsayar da sallah da rukunnanta da lokutanta, mai dawwama a kanta, wanda baya wasa da sallah, wanda ya nuna muhimmancin sallah. Kaga muhimmancin sallah ta fuska biyu, ya nuna muhimmancin sallah wajen cewar ya saukar da zurriyarsa a wannan waje don su tsayar da sallah. To kuma sai ya roƙa musu, ya roƙi Allah cewa Allah ka sanya ni na zamanto mai tsayar da sallah, wa min zurriyati, daga cikin zurriyata su ma ka sanya wanda zai tsayar da sallah a cikin zurriyata. Shine Allah ya amsa addu'arsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sanya wanda ya zo ya assasa sallah, har Allah ya naɗa ƙasa ana sallah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni amsawar addu'ar kakana ne Ibrahim. Yace rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji na ka karɓi addu'ata. Yayi wannan, ya sake tawassuli da wannan. Sannan ya ƙare ya ce rabbana ighfirli wa liwalidai, ya Ubangijinmu ka gafarta min kuma ka gafarta ma iyayena. To wannan ya roki Allah gafara ga iyayensa, ya roki Allah gafara ga kansa, tare da cewa annabawa ma'asumai ne, saboda ibada ce neman gafara, istighfari ibada ce, ko babu wata ibada da Allah yake haramta ma annabawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ce masa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya riga ya gafarta masa, amma kullun ya ce yana neman gafara Allah sau 100, ko ma'asumi ne, baya zunubi, amma kullun sai ya nemi gafara Allah sau 100. Kuma a ƙarshen rayuwarsa Allah ta'ala ya ce Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Shi yasa koyaushe in yana yin sallar dare, Aisha ta ce sai ta ji shi in yayi ruku'u ko yayi sujada yana cewa subhanakallahumma wa bihamdika, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangijinmu, tare da godiya a gare ka ya Ubangijinmu, ya Ubangiji na, faghfirli, ka gafarta mu. Saboda ka ba mutum ka nemi gafara Allah da kan ma abin da baka yi ba, da abin da baka yi ba, faghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu, abin da ya gabatar da abin da na jinkirtar. To sannan Allah ya ambaci cewa Annabi Ibrahim ya nema ma iyayensa. To haka nan ma nema ma Annabi Ibrahim gafara, neman gafara Allah da Annabi Ibrahim yayi ta wannan babin ne cewa ibada ce. Sannan ya nema ma iyayensa gafara. To malaman tafsiri suka ce wannan kafin Allah ya sanar da su da shi cewa mahaifinsa a wato ɗan wuta ne. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ya bayyana a gare shi cewa shi maƙiyin Allah ne, sai ya barranta daga gare shi. To wannan za a iya ɗaukan haka, amma kuma ko kuma a ɗauke shi cewar kafin a hana shi ne. Tunda Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'an ne bayan ya rabu da mahaifansa, bayan ya bar garinsu, bayan sun yi ƙoƙarin ƙona shi, ya bar garin Ur can Iraq, ya taho Makka, ya taho Sham, daga Sham ya taho Makka. Saboda haka baya tare da iyayensa, ya baya tare da mahaifinsa. To sai dai a ɗauka akan cewar lokacin ba a hana shi ba ya roƙa masa gafara Allah. Yayin da aka hana shi ya roƙa masa gafara Allah, to shine tabarra'a minhu, da nema masa gafara. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce dangane da Abu Talib, la astaghfiranna laka ma lam unha an, wallahi ni kuma ba zan daina sai na nema maka gafara Allah matsawar ba a hana ni ba. To sannan tukuna Allah ta'ala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To shine hanin da aka yi masa sai ya daina. To haka za mu ɗauki na Annabi Ibrahim, nan yayi addu'a lokacin ba a hana shi ba. Da aka hana shi kuma shine wanda Allah ya faɗa, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Walil mu'minin, kuma ka gafarta ma mu'minai, yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi yake tabbata, ranar da ake tsayar da hisabi, wato tabbatar da wannan rana ita ce ranar da Allah zai kafa sikeli da za a zo wato a binciki ayyukan bayi. To Allah ka gafarta min, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta ma muminai. Kun ga nema ma muminai gafara yana daga cikin wato koyi da tafarkin Annabi Ibrahim, wanda Allah ta'ala ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Muka yi wahayi gare ka ka bi tafarkin Annabi Ibrahim batotar. Kan mu rinka mantawa da nema ma muminai gafara, da nema ma muminai maza da mata gafara. Kamar yanda wannan hadisin da aka ruwaito daga Hassan al-Basri na cewar nema ma muminai maza da mata gafara a rana yana daga cikin wato alamar soyayya ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi koyi ne da Annabi Ibrahim. A cikin inda Allah ta'ala ya ambata ya ce warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, cewa Abdullahi rahmatullahi alaihi ya ce fihi dalilun ala anna talaba manafi'i ad-dunya liyusta'ana biha ala ada'i al-ibadati Mahmud. Mutum ya nemi abubuwan amfani na duniya domin a nemi taimako da su wajen yin ibada abu ne kyakkyawa. Kaga Annabi Ibrahim ya nema ma mutanen zurriyarsa da za su zauna a Makka, ya nema musu abin da zai ɗebe musu kewa. Kaga amfanin duniya ne, mutane su rinka zuwa wajensu. Ya nema musu arziki na duniya, daɗaɗan abubuwa a rinka kawo musu, domin me? Don su tsayar da sallah. Saboda haka ka nemi abin da zai wadatar da kai, abin da zai amfane ka, ba tare da kullum kana zafin nema da baka da lokaci da zaka yi ibada ba. Allah ya baka hutu na bukatun duniya Allah ya fuwace maka su, ya yassare maka su, domin ka samu tafarrugi, ka samu mai da hankali akan ibada, akan neman ilimi. Wannan abu ne wanda yake kyakkyawa, abu ne wanda yake kyakkyawa. Kuma shi yasa kun ga Allah ya sanya mutanen Makka da wanda suka da sawa'un al'akifu fihi wal bad, mazauni a ciki ko wanda ya zo daga nesa, duk ɗaya ne. Duk wanda ya je Makka, Allah ya sanya duk wani wanda ya yi kuskure wajen ibada zai yi ko fidiya ko zai yi hadaya, ko ciyarwa aka ce ya yi na miskinai, ko yanka aka ce ya yi na hadaya saboda wani kuskure da ya yi ko saboda na ibada da ya yi, ba zai ɗauki waya ya tura garinsu a yi wake da shinkafa a raba mutane ba. Dole sai dai ya je can ya yi. Saboda mai so ake duk wanda ya zauna a Makka ko ba shi da shi ya zamanto kawai ya mai da hankalinsa kan ibada, abin da zai ci an lamunce masa. Shi yasa za ka ga yanzu irin ɗakunan abinci ɗin nan na kewayen harami, mutane suna fitowa sai ga sun yi layi, ba ruwansu ma da su shiga su je su biya kuɗi su ci abinci, kawai layi za su suna tsaye a nan. Za ga wani ya zo fidiya ta hau kansa, ya ce ga abinci na mutum shida a raba, shikenan sai a zo sai ga an raba, layi yana ta tafiya. Duk wanda yake da ko ta sadaka ko ta fidiya ta ibada, idan ta kama ka ta ibada ce, kuma waye zai aikin hajji? Da wuya ga mutum ya yi aikin ya gama bai yi kuskure ba. To in kai kuskuren, yanda za ka yi makanka fidda'u ka kuɓuta daga kuskuren, ba Allah bai sanya ka je ka ta istighfari ba, sai dai ko ka ciyar ko ka yanka ko ka yi azumi, kamar na fidiya kenan. In na hadaya ne, ko ka yanka ko ka yi azumi. To kuma in ka tashi ciyar wannan ko yankan nan, wanda za su amfana daga wannan mutanen Makka ne. In ka je kai yanka naman, ba mutanen garinku za ka tura ma ba, mutanen Makka ɗin za ka raba ma. Ko na mutanen garinku za ka tura, dole dai wata in dai ba kai tanadi ba kafin ka tafi, sai dai kai kilishi, shine ba zai ɓaci ba. Amma ina kai ina ɗaukan rago ka taho da shi tun daga Makka, in ka ce za ka taho da shi, ka ce za ka taho da shi Kano, airline ma ba zai ɗaukan maka ba. To kun ga duk wayannan hikimomi ne na yanda Allah ya sanya wannan gari na Makka. To kuma daga wannan mun ga istinbatin Shehu Abdullahi cewar mutum ya yi makansa, ya nemi abubuwa na amfanin duniya domin ya samu su taimaka masa akan ya mai da hankali akan ibada, wannan abu ne kyakkyawa. Haka zalika ka samu waɗanda suka mai da hankali akan ibada, suka mai da hankali akan neman ilimi, ka ɗauke musu buƙatun duniya don su mai da hankali akan wannan, shi ma wannan abu ne kyakkyawa. Shi yasa aka rinka yin waƙafi ga malamai. Malami maimakon ya zamanto kullum tashin hankalinsa biyan kuɗin haya, sai a masa a ce ga wannan gidan waƙafi ne ga malami mai karantarwa lokaci kaza ko a masallaci kaza da makamantan wannan. To duk wannan yana daga cikin taimakekeniya da juna akan ayyukan tsoron Allah. Saboda wanda suke tsayar da ibadan nan fa su ne suke tsayar da maslahar al'umma. Su ne Allah yake, Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a azurta ku, ba a saukan muku da nasara sai saboda raunananku da fakiranku, saboda ikhlasinsu da addu'arsu. Ikhlasinsu da addu'arsu, suna zaune a ikhlasinsu saboda buƙata, saboda ba su da shi, za su ɗaga hannu su yi addu'a, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu abin da za mu ci yau. To shi ne in suka yi addu'a kan Allah ka saukar da nasara, sai ga Allah ya tsare wannan gari, Allah ya ba mu wannan gari kariya. Saboda haka a taimaka ma waɗanda suka yi tafarrugi ga ibada, masu raya zama a cikin masallaci, kamar yadda waɗansu bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, za ga su kawo ruwan nan, su kawo abinci lokacin buɗe baki ran da ranar Litinin da Alhamis don mutane su yi buɗe baki, wanda kuma masu wanda sun yi tafarrugi ga ibada ne, da an kyala mutum da zuwa ya je ya bi layi, ko kuma yana tunanin ko zai je ya samu lemo da ayaba wajen su Malam Mustapha, ko zai samu ko zai je sara an kwashe, amma yana zaune sai ka kawai an zo an zube a gabansa, hankalinsa a kwance. To shine wannan an taimaka masa akan amfanin, an taimaka masa da amfaninsa na duniya don ya tafarrugi domin ibada.
Ni wannan saboda taimakekeniyar juna akan ayyukan tsoron Allah da ayyukan nagarta. Allah ya sanya mu cikin maqbulin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.